ضلالة وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Litinin 10 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda yake unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. In ba manta ba, a karatunmu na jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 8 cikin wannan sura mai albarka, suratu Taha, wato faɗin lahul asma'ul husna. Da haka yau za mu tashi aya ta 9, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa hal ataka hadithu Musa. Kuma wannan shine darasinmu na 9 a wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
To Allah zai ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam, wanda shine Musa ibn Imran, dan uwan Haruna alaihi masallatu wassalam. Yau da dama Qur'ani yakan yi magana akan Annabi Musa, Annabi Musa. Saboda me? Saboda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ɗabi'ar mutanensa suna kama da ɗabi'ar mutanen Makka. Kuma abubuwan da mutanensa suka yi masa ya yi kama da abubuwan da mutanen Makka suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah yake yawaita bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama labaran Annabi Musa domin su rinka kwantar masa da hankali. Kuma babu wani annabi a cikin Alƙur'ani da ambatonsa ya yawaita kamar Annabi Musa. Shi yasa ma wasu daga cikin malaman ulumul Qur'an sukan ce kadal Qur'anu ay yakuna li Musa. Kai ka ce Qur'ani littafin Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam. Kuma hikimar ba da labari a Qur'ani shine dan a ɗauki izina, dan a ɗauki darasi, dan a yi koyi. Shine Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Lalle a cikin labaran annabawan da suka shuɗe akwai abin lura ga masu hankali. A cikin labaran al'ummomin da suka gabata akwai abin darasi ga dukkanin mai tunani. To haka Allah ya faɗa bayan ya ba da kisar a wani waje, ya ce inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. A wani waje ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ma'ana daidai da abin da Bahaushe yake cewa wai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk lokacin da wani ya gabace ka a rayuwa, to kakan sa rayuwarsa ta zamo maka madubi ta yadda za ka rinka gane daidai da kuma gane kuskure. Idan yayi wani abu kaga bai dace ba, to ka san wannan kuskure ne, kai ba za ka yi ba. Idan kuma yayi wani abu kaga ya dace, to kai ma sai kai kwafi, matuƙar wannan abun ba saɓon Allah ba ne, to ka tabbatar cewa abin daidai ne. To da haka dai kissosi a cikin Alƙur'ani wannan shine babban makasudin yawan kawo su, ba wai don Ƙur'ani littafin tarihi ba ne ko littafin labarai ba ne. To sannan yana daga cikin salo na koyarwa da karantarwa mai kyau shine a rinka haɗawa da labari, saboda duk ɗan adam da ka sani Allah Maɗaukakin sarki yayi masa shauƙi na san labari. Duk abin da zaka koyar da ɗan adam idan a ciki akwai 'yan labarai, to ba zai ji wahalar abin ba. Shi yasa yanzu idan ana karanta kissosin Alƙur'ani, kuma musamman a samu malamin da ya gwane wajen iya tafsiri yana karantarwa, sai ka rinka jin daɗi da shauƙi. Duk daɗewar da za a yi ba za ka ƙosa ba. To dai Ubangiji subhanahu wataala a nan zai mana tsokaci game da labarin Annabi Musa alaihi salam. Shine yake wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba? To a nan kalmar hal a larabci tambaya ce. To amma tambaya ɗayan biyu ce, ko e ko a'a. Shine abin da suke cewa a larabci istifhamu taqrir ko istifhamu inkar.
Ma'ana ko dai tambaya ai maka ana nufin eh haka ne, ko kuma ana nufin a'a ba haka ba ne. To a nan da Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba ne? Amsa shine eh bai zo ba, saboda ba yadda za a annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani in ba Allah ne ya sanar da shi ba. Kamar yadda ya faɗa a cikin ayin suratul Qasas, wa ma kunta bi janibil garbi iz qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana iz yutla alaihim ko iz tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. To da haka Allah madaukakin sarki a wani wajen ma ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ma'ana labaran alqur'ani in ba dan mun gaya maka ba baka da hanyar da zaka same su. To amma yana daga cikin salo na sa a ji shauƙin labari, na farko ka fara tambayar wanda zaka ba labarin tare da ka san amsar haka ne. Misali ka ce da mutum baka san abu kaza ya faru ba, ka san kuma bai sanin ba. To abin nufi shine ya tara hankalinsa ya saurare ka dan ka sanar da shi. To da haka Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa, lalle labarin Annabi Musa bai zo maka ba. To tunda bai zo maka ba tsaya ka ji yadda ya kasance. Idh ra'a naran, yayin da Annabi Musa ya hango wuta daga nesa, faqala sai ya ce li ahlihi ga matarsa, umkuthu, ku zauna a nan. Ta la'alli atikum minha bi qabasin, bari in je ko na zo muku bi qabasin da garwashin wuta, aw ajidu alan nari hudan, ko kuma in tadda wanda zai nuna mana hanya a wajen inda wutar take. Wannan abu ya faru ne bayan Annabi Musa ya bar Madiyana zai koma Misra, domin da farko kamar yadda ayoyin suratul Qasas suka nuna, Annabi Musa ya yi gudun hijira daga birnin Misra ya koma Madiyana. Abin da ya faru kuma shine Fir'auna da mutanensa suka ce a kama Musa a kashe, sakamakon abubuwa guda biyu da suka faru. Abu na farko shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ƙabilarsa ta Banu Isra'il da ƙabilar Fir'auna ba a shiri, akwai faɗan ƙabilanci tsakaninsu. To shi kuma Annabi Musa ya zama ɗan rajin ƙwatar ‘yanci, ya fara ƙoƙarin taimakawa mutanensa akan wannan faɗa. Abu na biyu, wata rana tsakanin wani ɗan ƙabila Annabi Musa da ɗan ƙabilar Fir'auna suna faɗa. Annabi Musa ya zo wucewa, sai shi wannan ɗan ƙabila Annabi Musa ya kira Musa ya ce, Annabi Musa, Musa zo ka taimake ni. Lokacin bai zama annabi ba. To shine Annabi Musa da ya je garin rabon faɗa, sai ya daki wancan ɗan ƙabilar Fir'aunan, kuma sai aka yi sa'a nan take ya faɗi ya mutu. To shine fa sai labari ya bazu a gari cewa Musa ya yi kisan kai. To shine Fir'auna da mutanensa suka yi mitin cikin dare cewa lallai lallai a kamo Musa gobe da sassafe a kashe shi. To shine wani mutum wanda shi ma ɗan ƙabilar Annabi Musa ne, shi kuma irin mai sabis ɗin nan ne na gidan gwamnati. To shi cikin dare ana mitin ɗin, shi yake kawo abin sha ana sha. To sai ya ji abin da ake tattaunawa a mitin ɗin, da haka kafin gari ya waye cikin daren ya maza ya je ya gaya wa Annabi Musa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, wa ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Sai wani mutum ya zo can daga nesa ya samu Annabi Musa ya gaya masa, ya ce manyan gari fa suna mitin cikin dare cewa gobe da safe a kama ka a kashe kai, maza maza ka bar garin nan, kar ka bari gari ya waye maka. To shine Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Annabi Musa ya fita daga gari a tsorace yana sanda kuma yana addu'a, Allah ka tseratar da ni daga azzalumai. To wannan yasa Annabi Musa ya bar garin Misra yanzu ya dawo Madiyana. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha wa wajada fiha rajulani yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduhi. Wannan ta gabata. To a ƙarshe cewa falamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun wajada fiha rajulaini wajada min dunihim imra'ataini tazudani qala ma khatabukuma qalata la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahumā thumma tawalla ila adh-dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir wa ja'athu idahuma tamshi ala istihya. To dan haka a ƙarshe dai Annabi Musa ya yi zaman Madiyana tsawon shekara 10. A nan ne har ya samu mata ya aura.
To bayan ya gama zaman hijirarsa na shekara 10 har ya yi aure, to sai zai koma gida, ma'ana zai koma ƙasar Misra. To sai ya taho akan hanya da shi da matar tasa, suna tafiya suka samu kansu a cikin tsakiyar daji, kuma dare ya musu, sannan kuma suka yi makuwa, hanya ta ɓace musu. Gashi ana tsananin sanyi, lokacin hunturu ne. To shine can da daddare sai Annabi Musa ya hango wuta, ko ya hango wani haske kamar na wuta. To sai ke tsammanin lallai mutane ne a wajen. Ɗayan biyu, idan ya je wajen ko dai ya samo garwashin wuta da zai zo ya kunna shi da matarsa su ji ɗumi, ko kuma ya tadda mutane a wajen wanda idan ya tambaye su ina ce hanyar da za su bi su fita daga dajin su nuna masa, ko ya samu duka biyun. To shine Allah maɗaukin sarki yadda tsi labarin daga kan wannan gabar. Shine ce izra naran, lokacin da ya hango wuta, fa qala li ahlihim kuthu inni anastu naran, ya ce da matarsa dan jira ni a nan, na hango wuta. La'alli atikum minha bi qabasin, a wata ayar la'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun, ko in je in samo labari ko kuma in samo garwashin wuta dan ku ji ɗumi. To a nan abin lura da kyau shine Annabi Musa daga shi sai matarsa, amma sai Allah ya ce idh ra'a naran faqala li ahlihi, sai ya ce da iyalansa. To wannan ya nuna a addinance matan mutum ita ce asalin iyali. Da a yau za a ɗaura maka aure da mace ko tarewa da kai ta baka yi ba, to ana iya ce da ita iyalinka. To amma wasu sai su ɗauka cewa iyali ai ‘ya'ya ne banda mata, wanda wannan kuskure ne. Allah ya yi ta kiran mata mata da sunan iyali iyali, ko ‘ya'ya babu nan ɗaya ko ciki ba ta da shi a lokacin, ballantana ai maganar ɗa, amma an ce da ita iyali. Kuma irin wannan ayat ta maimaito a wajaje da yawa a Ƙur'ani. Faƙala li ahlihi, faƙala li ahlihi. To haka nan a kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma an kira matarsa na Nasaratu a lokacin ita ma ko ciki ba ta da shi, amma aka ce da ita iyali. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salaman qala salam fama labitha an ja'a bi ijlin hanif falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi lut wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaq Yaqub qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal baiti. Kaga ahlal bait mata Annabi Ibrahim ce ɗaya tak, ita aka kira da Ahlul Baiti. To haka nan a kissar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Ahzabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qarna fi buyutikun ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. To kaga dai magana duk akan mata mata ake, amma ana kiransu da suna iyali iyali. Kenan asali mace ita ce iyali, daga ita ne idan iyali ya bunƙasa sai kuma a samu ‘ya'ya, sai kuma a samu jikoki. Da ka kace za ka fitar da mace daga cikin iyali, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Sai dai ka shigo da wani ƙari a kanta, amma ita ita ce root, ita ce tushe, ita ce asali. Abin da yasa na kawo wannan maganar shine 'yan Shi'a masu aƙidar zagin sahabbai suna cewa matan Annabi ba iyalansa ba ne, ‘ya'yansa ne kawai iyalansa. A'a, mata su ne asalin iyali da nassin Alƙur'ani. Sai dai matan Annabi sallallahu alaihi wasallama iyali ne, ‘ya'yansa ma iyali ne, amma hukunci yakan bambanta su. Idan aka ce iyalan Annabi wanda suka haɗa dangantakar jini da shi, to wannan kaga ‘ya'yan da ya haifa kenan da jikoki da sauransu, da kuma shi ma iyayensa danginsa wanda suka haife shi. Amma idan aka ce iyali ana nufin na auratayya, to mata su ne asali.
Yasa Bahaushe ma yake da karin magana, ya ce wai neman magana an ce da gwauro ya iyali. Ashe kenan asalin iyali ita ce mata. To haka nan mutum komin yawan 'ya'yansa, in dai bai da mata, yanzu ba za ka gan shi ka ce ya iyali ba, sai dai ka ce ya yara, amma iyali kan babu. To wannan kenan. Sannan dalili na biyu, ko abin da za mu lura da shi a cikin ayan na biyu, shine kalmar umkuthu. Umkuthu da aka ce da matar Annabi Musa ahalihi, matarsa, sai kuma aka ce umkuthu, ku zauna. Aka ba su lamiri na jam'i, a madadin a ce ki zauna sai aka ce ku zauna. To wannan baya nuna cewa akwai wani tare da su, ita kaɗai ɗin ce. Amma a addinin Musulunci ita mace ba a ba ta lamiri na mutum ɗaya saboda girmamawa, sai dai a ce ku, ranku ya daɗe, ku zauna, saboda girmamawa. Nan ma an faɗa a wajaje da dama ma wanda muka buga misali, duk za ku ga akwai lamirin jam'i. Yanzu a matan Annabi sai aka ce rahmatullahi, matar Annabi Ibrahim sai aka ce rahmatullahi barakatu alaikum, alhalin ita kaɗai ce, amma sai aka bata lamirin jam'i. To haka nan a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tatahira. To wannan ɗabi'a ce ta lafazin ahlu in ya zo da ma'anar mace dan girmamawa ga iyaye mata. Sannan ya ce la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Al-imam Ibn Kasir ya ce wa fi al-ayati al-ukhra, a wata ayar kuma, aw jazwatin minan nari la'allakum tastalun, sai ya ce wa hiya al-jamratu. Abin da yake nufi da bi qabasin ko jazwatin shine dai garwashin wuta, alladhi ma'ahu lahabun, wanda a jikinsa akwai wuta din, ba wanda ya mutu ba. La'allakum tastaluna, a can ayar sai Allah ya ce dan ku ji dumi, sai ya ce dalla ala wujudil bardi, wannan ya nuna lokacin sanyi ne, domin ba a cewa za a ji dumi in ba a lokacin sanyi ba. To sannan da ya ce bi qabasin a wannan ayar sai ya ce dalla ala wujudil zalami, sai ya nuna cewa lokacin kuma dare ne, domin kalmar qabas shine wutar da take ba da haske, amma jazwa garwashin da yake da akwai wuta a jikinsa ko da baya ba da haske. Sai ce qauluhu aw ajidu ala nari huda, ay man yahdini at-tariqa, ina nufin wanda zai nuna min hanya. Sai ce dalla ala annahu qad taha ani dariqi, sai wannan ya nuna cewa lalle a lokacin Annabi Musa ya dimauce, hanya ta bace masa, yayi makuwa. Kama qala ath-Thawri an Abi Sa'id al-A'war an Ikrima an Ibn Abbas, kamar yadda Imam ath-Thawri, Sufyan kenan Ibn Sa'id, ya rawaito daga Abu Sa'id al-A'war daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce man yahdini ila dariqi, Annabi Musa yana neman wanda zai nuna masa hanya ne. Wa kanu shatina, a lokacin sun kasance a tsakiyar lokacin hunturu, wa dallu dariqa, kuma sun bacewa hanya. Falamma ra'an nara, da Annabi Musa ya hango wuta, kala sai ce in lam ajid ahadan yahdini ila dariqi ataitukum binarin tuqiduna biha, idan ban samu wanda zai nuna mana hanya ba, in naje inda waccan wutar take, to ko ba komai na zo muku da garwashin wutar da za ku hura ku ji ɗumi. Yana magana da matarsa kenan. To sai Allah ya ce mai
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Ubangiji ya ce falamma ataha, yayin da Annabi Musa ya zo wa ita wutar, damirin ha ya udu ilan nari, yayin da ya zo inda wutar take, nudiya, sai ya ji an kwalla masa kira, ya Musa, aka ce da shi ya kai Musa, a cikin duhun dare a tsakiyar daji, bai san kowa ba, baya tsammanin akwai wanda ya san shi, ba gida gaba ba gida baya, kawai yana zuwa wajen wutar sai ya ji an ce ya Musa. A wata ayar Allah ya ce an nudiya an buri kaman finnari wa man haulaha, sai ya ji an yi masa kira, aka ce duk wannan wuta Da abin da ke kewaye da ita yana da albarka, an masa albarka, ma'ana waje ne na musamman keɓantacce da Allah ya keɓance. To shine gefen dutsen Ɗuru Sina, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi da Wadi Ɗuwa. An gane ko? To wannan waje waje ne mai albarka. A nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake magana da Annabi Musa, kuma a wannan gefen waje ne aka haifi Annabi Isa a wani ƙauli na malamai. Da aka waje ne mai albarka. Bayan an kira shi da sunansa aka ce ya Musa, sai aka ce inni ana rabbuka, ni mai maganan nan ni ne Ubangijinka. Fakhla'ana alaika, cire takalmanka guda biyu, innaka bil wadil muqaddas, domin kana waje al muqaddas mai tsarki, shine wadi duwa, duwa wanda ake kira da suna duwa. Kamar yadda a wata aya ce hal ataka hadithu Musa izna dahu rabbuhu bil wadi al muqaddasi duwa. Kalmar duwa sunan wajen ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, kalmar duwa ana nufin saki jikinka ka taka ƙasa, ai ɗa'il arda bi qadamaika, taka ƙasa da ƙafafuwanka, saki jiki. To amma dai maganar farko ita ce tafi inganci, sunan wajen ne ba maganar taka ƙasa ba. To da Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa ya ce masa gashi a waje kaza, sannan ya cire takalmansa, kuma sunan wajen kaza. Malamai suka ce na farko dai tukuna Allah subhanahu wata'ala yana so ne ya kwantarwa da Annabi Musa hankali. Lokacin da kake cikin firgici, kake cikin tsoro, sai ka ji wani ya kira ka da sunanka, to za ka kwantar da hankalinka ka samu nutsuwa. Saboda me? Saboda za ka san cewa to ashe akwai ma wanda ya san ka, akwai na gida. To suka ce wannan ita ce hikima ta kiransa da Allah subhanahu wata'ala ya yi. A wata ayar an ce, a nan an ce izina dahu rabbuhu bil wadi innaka bil wadi al muqaddas duwa. A kuma cikin suratul gashiya an ce, suratul nazi'a kai, izina dahu rabbuhu bil wadi al muqaddas duwa. A cikin suratul Qasas an ce nudiya min shati'il wadi al aymani fil buq'ati al mubarakati min ash-shajarati ay ya Musa inni ana Allah rabbul alamin. An kira shi a wajen da yake gefen zaza ta kwazazzabo, ma'ana gefen rami, shine shati'il wadi. To sannan al'aimani ta ɓangaren daman shi Annabi Musa, ta nan ne ya ji kiran, ba wai ta gabansa ko ta bayansa ko ta ɓangaren hagu ba ko ta sama ko ta ƙasa, a ta ɓangaren damansa. An gane ko? Min shati'il wadil aimani. To sannan fil buqatil mubaraka shine wadil muqaddas ana. To sannan Ubangiji madaukakin sarki ya gaya wa Annabi Musa kansa da kansa, inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, ai allazi yukallimuka wa yukhatibuka, mai magana da kai ɗin nan ba mutum ba ne, Ubangijinka ne, shine Allah mabuwayi. To wannan ya tabbatar da cewa Allah yana magana, sabanin abin da waɗansu ke ɗauka zatin Allah baya magana, kawai wani abu ne dundurusu baya magana, wanda wannan kuskure ne. Qur'ani ya tabbatar da cewa Allah yana magana, sai dai maganar Allah ta gini ne akan ganin dama, sifa ce fi'iliya ikhtiyariya ta ta'allaku bi mashi'atihi subhanahu wataala. Ma'ana shi Allah sai ya ga dama yake magana, kamar yadda duk wani aikin sa daman sai ya ga dama. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Ko yanzu Allah ya ga dama zai magana. Jiya yayi, shekaran jiya yayi, abin nufi shekarun da suka wuce a baya duk Allah yayi magana, al'ummomin da suka gabata duk Allah ya magana da su ta hanyar annabawansu. Duk littattafan nan da muke karantawa, Qur'ani da Attaura da Zabura da Linjila, duk maganganun Allah ne.
Na'am.
To da haka wannan ya nuna Allah yana magana, kuma ba sai iya magana ta wahayi ba, a'a, Allah yakan yi magana ko da ba ta wahayi ba. Shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. To haka nan Allah ya magana da Annabi Musa maganganu da yawa. Allah ya ce ya Musa inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Haka ya ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilayka. Da haka dai Allah yana magana, ya tabbatarwa da kansa haka. Cewa Allah yana magana baya nuna maganarsa irin ta mutane. A'a, maganarsa ba ta irin ta mutane bace. Abin nufi da ba ta irin ta mutane ba, ma'ana daraja da kimar magana ba ɗaya bace, fasaha Da mu'ujizar da ke cikin maganar ba ɗaya ba ce. Shi Allah in yi magana ba iya kwaikwayonsa, ka yi irin nasa taro da taro ba zai yi ba, saboda kai daban shi daban. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. To amma wasu zaka ji suna cewa ai Allah yana magana, maganarsa ba sauti, ba harafi, ba waƙafi, ba kaza. Wannan kuskure ne, ƙarya ne. Yanzu Qur'ani da muke karantawa ba Qur'ani ba magana Allah bace, magana Allah ce, ba sauti a cikin akwai, da haka magana Allah duk akwai. To sannan cewa Annabi Musa da Allah ya ce inni ana rabbuka, wai ya ji magana ta ko ina? A'a, ba haka ba ne ba. A'a, Annabi Musa ya ji wannan magana ne min shati'il wadil aymani fil buq'atil mubarakati min ash-shajara, ta ɓangaren dama, sannan kuma ta gefen kwari a waje mai albarka, waje mai tsarki, shine Wadi Duwa. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi Musa ka cire takalmanka. Me hikima cewa cire takalmanka? Qala Ali ibn Abi Talib wa Abu Dharr wa Abu Ayyub wa ghayr wahidun min as-salaf. Sayyidina Ali dan Abi Talib da Abu Dharr al-Ghifari da Abu Ayyub al-Ansari da ma sama da mutum ɗaya cikin sahabbai suka ce kana ta min jildi himarin ghairi zakiyin. Abin da yasa Allah ya ce da Annabi Musa cire takalmanka, wai saboda takalman an yi su ne da fatar jaki, kuma jakin da ba yankawa aka yi ba mushe ne, don haka fatar ba ta da tsarki, ba za a zauna da wannan irin takalmi ba a waje mai tsarki. Haka wasu suka ce. Wani Ibn Kasir ya ce waƙila a wani ƙaunin kuma an ce inna ma amarahu bi khal'in alaihi ta'ziman lil buqa, kawai dai Allah ya ce da takalmansa ba. Ya kuma tabbata a nassi na shari'a mutum yana iya yin sallah kuma da takalmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu fi ni'alikum khalaful Yahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim. Ku rinka sallah da takalman ku in kun samu dama, ku saba wa Yahudawa, su ba sa sallah da takalman su. Da haka mutum yana da dama in zai yi sallah wata rana ya yi da takalmansa, wannan ba laifi ba ne ba. To sannan da ya ce innaka bil wadi al muqaddas duwa, qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas ya ce huwa ismun lil wadi, kalmar duwa sunan wajen ne, an gane ko? Wa kaza qala ghayr wahid, haka nan sama da mutum ɗaya cikin malamai suka faɗa. Ibn Kasir ya ce wa qila ibaratun anil amri bil wata'i bi qadamayhi, wasu kuma sun ce kalmar duwa ana nufin saki jiki ka taka ƙasa da kyau. Sai ya ce wa qila li annahu quddisa marratayn wa tuwiya lahu al barakatu wa kurrirat wal awwalu asahhu. To da dai Ubangiji ya ce innaka bil wadi al muqaddas duwa, sannan sai ce wa ana ikhtartuka, kuma ya Musa ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, ka kasa kunne da kyau zuwa ga abin da za a yi maka wahayinsa. Na zaɓe ka a nan ana nufin na mai da kai annabi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓa da kansa daga cikin mala'iku da kuma bil adama, ya mai da mutum ya zamo ko mala'ika ya zamo manzo. To da haka Annabi Musa yana cikin manzannin da Allah ya zaɓa, kamar yadda a wata ayar ya ce inni istafaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami, da manzanci na da kuma daraja ta rinka magana da kai. Fa khuz ma ataituka wa kun minash shakirin, ka riƙe abin da zan baka kuma ka zama cikin bayi masu godiya. Kalmar alan nasi da ya ce na zaɓe ka akan mutane a ayar suratul A'raf yana nufin ya zaɓe shi akan duk mutanen da suke zamanin sa, babu mai daraja da kima a wajen Allah irin ta Annabi Musa. Wa qad qila, Ibn Kasir ya ce an ce inna Allah ta'ala qala ya Musa atadri lima khasastuka bit taklimi min bainin nas. Allah ya tambayi Annabi Musa ya ce ya Musa, ka san dalilin da yasa na keɓance ka nake magana da kai koma bayan sauran mutane? Qala la, sai Annabi Musa ya ce ban sani ba ya Ubangiji. Qala, sai Allah ya ce li anni lam yatawada'a ilayya ahadun tawadu'aka, domin ba wanda ya kaskantar da kansa zuwa gare ni cikin mutane a yau irin kamakka. To wannan ka'ida ce, duk mutumin da ya nuna bai isa ba to ko a gobe har cikin shari'o'in annabawa duka shine farkon abin da ya zama wajibi a kanka ka sani a matsayinka na baligi, waye Allah, me kuma haƙƙin Allah a kanka. Shine Allah ya ce a Ƙur'ani fa'alam annahu la ilaha illallah. Farkon abin da zaka fara sani na wajibi shine cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shine annabi ya gaya wa Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ya aike shi zuwa Yaman Dan ya je wa Yahudawa wa'azi, sai ya ce falekun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon abin da zaka fara kiran su ka koya musu shine tauhidi. To kun ga Annabi Musa ma lokacin da Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi, farkon abin da Allah ya fara gaya masa, farkon wajibin da ya fara dora masa shine innani ana Allahu la ilaha illa ana. Ka sani cewa ni ne Allah, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai ni. Fa'budni, ka bauta min, ai wahidni, ka kadaita ni da bauta. To shine malamai suka ce bayan ka san Allah shi kadai ne abin bauta, to sannan yadda za a yi bautar kuma yake biyo baya. Kenan ba a fara bauta tauhidi bai tsaya ba. Yanzu da mutum zai fara sallah bai zama musulmi ba, sallarsa a banza. Da zai yi zakka bai musulunta ba, zakkarsa a banza. Sai ka fara zama musulmi, ka san Allah da zaka bauta wa tukuna, to sannan ne in kai bautar za a karɓa. Da haka farkon abin da zaka fara yi shine wannan. Shi yasa a hadisi kudusi, fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku fara sani na kafin ku yi mun bauta. To sannan ya ce wa kun bi ibadati min ghairi sharikin wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah li dhikri, domin tunawa da ni. Kila Ibn Kasir ya ce an ce ma'anahu, abin da kalmar take nufi, salli litadhkurani, ka rinka sallah domin sallah tana tuna maka yawan ambatona, ko tana sa ka kana yawan ambatona, dan a sallah akwai ambatan Allah da yawa. Shi yasa kalmar zikiri, sallah ta ƙunshi dukkan ma'anonin zikiri. Babu wata ibada da ta ƙunshi duk ma'anar zikiri kamar sallah. Kabbara zikiri ce, a sallah akwai kabbara. Tasbihi zikiri ne, a sallah akwai tasbihi. Sujjada zikiri ce, a sallah akwai sujjada. Ruku'u zikiri ne, a sallah akwai ruku'u. Karatun Qur'ani zikiri ne, a sallah akwai karatun Qur'ani. Natsuwar zuci da hararo girman Ubangiji shi ma zikiri ne, to a sallah duk akwai. Da haka mutumin da yake sallah shi ya fi yin dukkanin ma'anonin zikiri, ya fi tabbatar da su. To da haka Allah yana nuna wa Annabi Musa mahimmancin sallah da kuma kasantuwar ta zikiri, balma ita ce shakundum na dukkan zikiri. To da haka sai ya umarce shi da sallah. To wannan yake nuna maka sallah ba ƙaramar ibada ba ce, cikin shari'ar kowane annabi akwai ta. To sannan duk mutumin da yake so ya zama yana kusanci da Allah, to ya rinka yawaita sallah. Nana Aisha tana faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani abu ya shige masa duhu ko wani abu ya dame shi ko wasu abubuwa sun taran mar, idan yana so ya huta sai ya tashi ya shiga sallah. Kana idza hazabahu al-amr qama ila salah. Idan al'amura suka rincaɓe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, damuwa ta gida, damuwa ta waje, damuwa ta al'umma, to kawai sai ya tashi ya shiga sallah. Saboda me? Saboda sallah tana sa hutun zuciya, amma ga mai imani. Sallah tana sa watsakewar tunani, amma ga mai imani. Sallah tana sa ka ji jikinka ya sake inda kana jin wata kasala, amma fa ga mai imani. To sannan kuma sallah ganawa ce da Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce wala dhikrullahi akbar. Da Allah ya ce da Annabi Musa wa aqimis salata li zikri, ka tsaye da sallah dan tunawa da ni, abin da ake nufi wa aqimis salata inda zikrika li, ka rinka sallah duk lokacin da ka tuna ni. Abin nufi idan da mutum zai shagala wani abu ya sa ya manta da sallah, to da ya tuna sai ya tashi yayi. Ita sallah ga wanda ya manta ta lokacinta bai wuce ba a wajensa. Ko shekara nawa aka yi ka manta ba kai wata sallah ba, to ranar da ka tuna yanzu wannan lokacin da ka tuna shine lokacin sallar kai a wajenka, an jawo maka shi. To abin da ya rage kawai shine sai ka tashi kai. To kuma kenan wannan yana nuna cewa ɗan adam duk inda ya kai yana iya mantuwa, kuma mantuwar koda da wani abu ne mai matuƙar muhimmanci kamar sallah. Annabawa za su iya manta ba su yi sallah ba, to ka'idar in sun tuna su yi ta. Kai ma kuma wanda ba annabi ba za ka iya manta ba kai sallah ba, to in ka tuna ka yi ta. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito daga Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza raqada ahadukum anis salati aw ghafala anha, a wani lafazin aw nasiha, idan ɗayan ku yayi bacci bai yi sallah ba ko kuma ya manta bai yi sallah ba, falyusalliha idza zakaraha, to yayi sallar lokacin duk da ya tuna. Fa inna Allah ta'ala qala, domin Allah madaukakin sarki ya ce wa aqimis salata li zikri, Ka tsai da sallah da zarar ka tuna da ni, ma'ana ka tuna da sallah idan ka manta ta. A wani hadisin cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce man nama an salatin aw nasiha fa kaffaratuha ay yusalliha idza zakarha. Duk wanda ya bacci bai yi sallah ba ko ya manta, to kaffara shine da ya tuna ya zo yayi. Sai ce la kaffarata laha illa zaka, ba ta da wata kaffara sai wannan. Ubangiji madaukakin sarki ce inna sa'ata, lalle ka sani tashin alkiyama, atiyatun mai zuwa ne ba makawa, akadu nan kusa kusa, ukhfiha ina ɓoye ta ne, litujza kullu nafsin bima tas'a, domin zan saka wa kowace rai da abin da ta aikata a wannan lokaci. Ibn Kasir ya ce inna sa'ata atiyatun ay ka'imatun la mahala wa ka'inatun la budda minha, lalle tashin alkiyama ba makawa. Annabi Musa ya gaya wa mutanensa wannan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. To haka duk annabawa sai da suka gaya mutanensu, kuma ku sani alkiyama tana zuwa. Kalmar akadu ukhfiha, Imam Dhahhak ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas annahu kana yaqra'uha akadu ukhfiha min nafsi, akadu kusa kusa, ukhfiha ina ɓoye ta ne, min nafsi ga kaina, ma'ana ni kaɗai na san lokacin da abin zai kasance. Yaqulu Ibnu Abbas yake cewa li'annaha la tukhfa min nafsi dai shi Allah ya ɓoye wa wani. Da haka Allah ya ce ina ɓoye ta ne ni a karan kaina, ga sauran halitta dukkansu ba wanda ya san lokacin alkiyama. To wannan yana daga cikin gaibin da ba wanda ya san shi sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a yas'aluka an-nasu ani sa'a qul inna ma ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. To da dai alkiyama Allah kaɗai ya san lokacin da za ta tashi. Cewa sanin lokacin da za ta tashi ana nufin a wace shekara, a wane wata, a wane date, amma ba wai ana nufin a wace rana ba. Dangane da ranaku Allah ya riga ya faɗa, manzo Allah ya faɗa mana a ranar Juma'a za a yi tashin alkiyama. To amma Juma'ar ta wace shekara, Juma'ar ta wane wata, to wannan ba wanda ya sani kuma sai Allah subhanahu wataala. Sai dai akwai alamominta, akwai alama kaza, alama kaza, alama kaza da za su faru kafin alkiyama ta tashi. Shi yasa da mala'ika Jibril ya tambayi annabi akhbirni ani sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, qala fa akhbirni an amaratiha. Mala'ika Jibril ya tambayi annabi yaushe ne tashin alkiyama, ya ce da ni da kai duk ba mu sani ba, kai mai tambayar ban fika ni mai wanda ake wa tambayar sani ba. Sai ce to gaya min alamominta. Sai ce an talidal amatu rabbataha wa an taral hufata al-urata al-alata ri'a asha yatatawaluna fil bunyan. Daga cikin alamominta kaza zai faru, kaza zai faru, kaza zai faru. To da ka alkiyama ba wanda ya san lokacin aukuwarta sai Allah. Kalmar akadu daidai da faɗin Allah fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasa. Sai Allah ya ce
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه.
Anha, kada ka yadda wani ya hana ka yin imani da ita, ita wa tashin alkiyama. Domin akwai waɗanda ba su yadda da za a yi tashin alkiyama ba, to kar ka biye wa irin wannan, kar ka yadda su mai da kai kamar su ta fuskar musun tashin alkiyama da kafirce mata. Shine Allah madaukakin sarki ce za'amal ladina kafaru an lan yub'athu, kafirai suna riya ba za a tashi alkiyama ba, to kar ka zama kamar su. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, kafirai sun ce alkiyama ba za ta zo ba. To da haka Allah ya ce fala yasuddannaka anha, kada ka yadda kai ma su hana ka imani da ita. Ibn Kasir ya ce ai la tattabi'u sabila man kazzaba bis-sa'a, kar ka bi tafarkin irin wanda suka yi musun tashin alkiyama. Allah ya ce bal kazzabu bis-sa'ati wa a'tadna liman wattaba hawahu, suke biye wa son zuciyarsu. Faman wafaqahum ala zalika faqad khaba wa khasira, duk wanda ya biye musu a irin haka to shi ma ya sani yayi asara kuma ya tabe. Da haka kar ka biye musu dan kai ma kakkai asara kakka tabe. Shine Allah ya ce fatarda, in kai hakan to sai ya zama ka halaka, ai fata halaka wa ta'aqaba, Sai ka halaka, sai ka lalace, ka taɓe. Kalma rada tana nufin halaka, daidai da faɗin Allah wa ma yughni anhu maluhu idza taradda biddal. Wa dukiyar mai sabo ba ta tsinana masa komai idan ya shiga halaka. To shine mai zuhudi ya ce idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda min radi. Idan ka kasance cikin mutane to kai abokantaka da nagargarin su, kar ka bi wa halakakku, kai ma sai ka halaka daga halakarsu. To shine fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Sai Allah ya ce
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Sai Ubangiji dan ya ci gaba da ɗebe wa Annabi Musa kewa, ba wai dan Allah bai sani ba, a'a, Allah ya san komai kafin kasancewarsa da yadda zai kasance da kuma yadda kasancewar za ta kasance. Alima ma kana wa ma yakunu wa ma law wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. To sai Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama kai kuma Annabi Musa? Ma'ana Allah maɗaukin sarki yana so ya ci gaba da magana da Annabi Musa duk dan hankalinsa ya kwanta, domin yana daga cikin abin da ake kwantar da hankalin ɗan adam, in kaga ya firgita ka rinƙa masa hira, kana jansa da zance, to sai ya samu sakewa. Shi yasa yana daga cikin abin da yake maganin cutar depression, kada mutum ya rinƙa zama shi kaɗai, a rinƙa shigar da shi cikin mutane ana hulɗa da shi. Yawan hada-hadar jama'a yana mantar da kai damuwa. To Annabi Musa yanzu yana cikin damuwa da kaɗaici da firgici, to shine Allah yake magana da shi don ya kwantar masa da hankali. To shine ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, kuma me ke a hannunka na dama ya kai Musa? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce hiya asaya, ya Ubangiji sanda ta ce, atawakka'u alaiha, ina dogaro akanta, wa ahushu biha ala ghanami, kuma ina kaɗowa dabbobina hakin sama da su. Ma'ana idan ya je yana kiwo sai ya je wajen da babu ciyayi a ƙasa, to sai ya rinƙa sa sandar yana bugo musu ganye daga sama. Sai ce waliya fiha ma'aribu ukra, kai ina da wasu amfanin ma da yawa da sandar take min ya Allah. To wannan malamai suka ce ya nuna Musa yanzu ya sake. Allah ya masa tambaya ɗaya amma shi ya ba da amsoshi wajen guda uku. To wannan ya nuna ya sake. Daka mai cutar depression ko kuma wanda yake cikin damuwa, idan ka fara hira da shi da farko zaka ga bai sake ba, amma idan ya sake sai kuma ka gan shi yana dariya, yana annashuwa, yana kaza, to alamar damuwar ta kauce kenan. To daka yanzu damuwar Annabi Musa da tsoronsa yanzu sun kauce, domin yanzu gashi ya sake yana magana. Hiya asaya, da iyanan ya tsaya ya amsa tambayar da aka yi masa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, kawai hiya asaya amsa kenan. Amma sai ya ce atawakka'u alaiha, kaga ba a tambaye shi me kake da ita ba. Wa ahushu biha ala ganami, ƙarin bayani. Waliya fiha ma'arib ukhra, dun gushe da dun gudu, ma'ana dai Annabi Musa ya samu sakewa. To a nan shine malamai suke cewa yana daga cikin ƙwarewar ɗalibi idan aka yi masa tambaya ya ba da gamsasshiyar amsa. Wannan yana nuna Annabi Musa ƙwararren ɗalibi ne, ƙwaƙwalwarsa tana ja. Amma ɗalibi an ce masa menene kaza, ya ce eh ko ya ce a'a, ya tsaya a iya nan, to ko maki za a bashi sai a bashi kai da kai. Amma malami a makaranta idan yi wa ɗalibi tambaya a jarabawa sai ɗalibin ya ba da gamsasshiyar amsa, to daɗin wannan amsar har abin da ba a tambaye shi ba ma ya ƙara na ilimi, sai ya sa malami ya bashi maki mai yawa. To Annabi Musa ya cancanci a bashi maki mai yawa. Da aka yi ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. To sannan malamai sai suka ce me yasa Annabi Musa yake riƙe sanda? Saboda Annabi Musa makiyayi ne, su masu ɗabi'ar kiwo ko ita wannan sandar wani lokaci ko ba dabbobin suna riƙe kayansu saboda sabo, ɗaya kenan. Na biyu kuma saboda suna yin wasu amfaninnukan da su ko da ba na kiwo ba. Daga cikin amfaninnukan shine dogarawa in ana tafiya. Mutumin da yake tafiya yana dogara sanda ba zai yi saurin gajiya ba. Sannan wani lokaci idan za su ɗauki kaya sai kaga sun makala kayan a jikin sandar sai su rataya. Sannan wani lokaci idan suna tafiya a daji in wani abun tsoro ya taso musu da wannan sandar suke kare kansu, ko kuma suka ga wata dabba farauta ƴar ƙarama wacce za a iya bige ta da sanda sai su bi ta su raɗe. To.
To da ita sandar tana da amfaninnika da yawa, kuma za ka ga a kissar annabawa akwai maganar sanda-sanda da yawa. Nan a kissar Annabi Musa mun ji maganar sanda, idan ka tafi kissar Annabi Sulaiman can ma za ka ji maganar sanda. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce falamma qadaina alaihi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatun ardi ta'kulu min sa'ata. To min sa'a shine sanda. Lokacin da Annabi Sulaiman ya rasu, Allah ya ce ba wanda ya nuna wa aljanu suka gane Sulaiman ya mutu illa dabbatul ardi, sai gara wacce take cin katako ko sari, shine dabbatul ardi. Sai Allah ya ce ta'akulu min sa'ata, wacce ta cinye sandarsa. Domin Annabi Sulaiman ya jogar sandar ya tsaya yana kallon aljanu ya sa su aiki, a wannan lokaci Allah ya karɓi rayuwarsa. To amma ba su gane cewa Sulaiman ya mutu ba saboda ba su san gaibu ba, tare da kuma su ne mutane ƙarya cewa sun san gaibu. To shine Allah ya ce falamma kharra, da Sulaimanu ya faɗi ƙasa bayan gara ta cinye sandarsa, ta bayyana jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Anan ne asirin aljanu ya tonu, yoda san san gaibu da gaske ai da ba su zauna cikin wannan wahala da Sulaimanu ya sa su ba. To kaga a kissar Annabi Sulaiman akwai sanda, a kissar Annabi Musa akwai sanda. To haka nan da zaka karanta tarihin annabawa da yawa zaka ji maganar sanda sanda. To shi yasa wasu malamai suke cewa wai riƙe sanda sunna ce ta annabawa, ka samu wata muƙeƙiyar ko kararka kana tafiya da ita. Shine wani yake cewa al'anbiya'u kulluhum zawu asa wa man sa'a qadara asa bila asa faqad asa. Wai annabawa dukkansu suna da sanda, duk wanda ya tafiya daidai da tsawon sanda ba sandar a hannunsa to ya saba wa Allah. To amma dai ba haka ba ne, magana ta gaskiya shine annabawa suna riƙe sanda ne saboda buƙata. Ko kai in kana da buƙatar sanda in ka riƙe ba laifi, amma baka da buƙatar sanda me za ka yi da sanda? Baka da abin da za ka yi da sanda, ba dole sai ka riƙe sanda ba. Ko Annabi Musa ca yi waliya fiha ma'aribu ukhra, ina da wasu bukatun da ita, ashe kenan da babu buƙata shi ma ba zai riƙe ba. Ibn Kasir ya ce hadha burhanun min Allah ta'ala li Musa alaihi salam, wannan hujja ce mai girma daga Allah madaukakin sarki wanda ya ba Annabi Musa alaihi salam, wa mu'jizatun azima, kuma mu'jiza ce mai girma, wa kharqul lil adati, da kuma abin da ya saba wa al'ada, bahirun mai jan hankali, dalun ala annahu la yaqdiru ala misli hadha illa Allah azza wa jalla, wanda wannan ya nuna ba wanda zai iya wannan sai Allah mai girma da buwaya, wa annahu la ya'ti bihi illa nabiyyun mursalun, kuma ba wanda ya isa irin wannan abu da za a ambata sai annabi wanda Allah ya aiko. Shine Allah ya ce fa alqiha ya qala alqiha ya Musa, sai Allah ya ce to saki sandar ko jefar da sandar ya kai Musa. Fa alqaha, sai annam.
قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
To Allah ya ce alqiha ya Musa, jefar da sandar taka ya kai Annabi Musa. Fa alqaha, sai Annabi Musa ya jefar da sandar. Fa idza hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zamo macijiya tana tafiya. Ma'ana take sandar sai ta rikida ta zama macijiya kuma take tafiya. To kaga wannan ba wanda zai iya wannan sai Allah, kuma ba wanda wannan zai gudana a hannunsa sai annabin da Allah ya aiko, domin mu'jiza ce. To shine abin da Ibn Kasir ya mana shimfiɗa da shi a baya. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. A wata ayar fa alqaha fa idza hiya thubanun mubin. Annabi Musa ya jefar da ita sai gashi ta zama kumurci mubinun a bayyane a fili kowa ya gani. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Lokacin da Annabi Musa ya jefar da ita sai ga ta zama bakin kumurci tana ta huci tana ta fasa kai, ka'annaha jannun, kai ka ce wani baki ta ya juya zai gudu. Sai Allah ya ce ya Musa aqbil wala takhaf inni la yakhafu ladayyal mursaluna. Taho kar ka tsorata, ni annabawa ba sa tsoro a gabana. To da ka dai Ubangiji madaukakin sarki ce Idza hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zama macijiya, tas'a tana kai kawo. Ibn Kasir ya ce ai sarat fil hali hayyatan azima thu'banan tawila yataharraku harakatan sari'a. Abin nufi nan take ta zamo macijiya, ta zamo kumurci, kuma ta zamo kububuwa. Sai gashi tana kai kawo, tana da kuzari saɓanin irin na sauran macizai. Fa idza hiya tahtazzu ka annaha jan, shine tana fasa kai, tana zullo, kai ka ce kububuwa ce. Wa huwa asra'ul hayyati haraka, shi jannu shine macijin da yafi kowane sauran macizai kuzari. Walakinahu sagirun, sai dai yana da kankantar jiki. Fa hadhihi fi gayatil kubra ko kibari, shi ko wannan ya kai matuƙa ta fuskar girma. Wa fi gayati sur'atil harakati, kuma ya fi kowane maciji kuzari. To abin lura shine a wajajen nan guda uku da muka kawo mabambanta, Allah ya sifanta macijin da sunaye da kuma kamanni daban-daban, wanda ba a samun maciji a yanzu a duniya wanda yake haɗa wannan kamannin. Cewa fu'uban ana nufin kumurci, kaga kumurci namijin maciji ne, amma hayyatun macijiya, to wannan ta macen macijiya ce. To ya za a namiji ya zama namiji, maciji ya zama namiji a lokaci guda kuma ya zama mace? Ba zai yi ba. To sannan macijiya wanda ita ce galibi kasa ko mesa, za ku samu ba su da kuzari, salalo-salalo suke tafiya. To amma sai Allah ya ce kuma janu kububuwa, ita kuma kububuwa wata fitinanniyar macijiya ce karama, amma akwai fitina, akwai sauri. To ya za a yi maciji ya zama mace, ya zama namiji, kuma ya zama mai sauri? A macizan duniya ba a samun haka. To abin da wannan yake nunawa, macijin Annabi Musa ko sandar Annabi Musa da take zamowa maciji ba fa macijin gaske ba ne, maciji ne na mu'ujiza. Da haka duk ɗabi'un macizai tana da shi, in sauri ne tana da shi, in kuma girma ne tana da shi, in kuma ɗabi'a ce ta matantaka tana da shi, in ɗabi'a ce ta mazantaka tana da shi. Shi yasa wani waje Allah ya kira ta namiji, ya kira ta mace, ya kira ta mai gaggawa, mai sauri. Suka ce hikimar ce mata mace saboda su a dabbobi matan sun fi faɗa. Yanzu da zaki da zakanya, zaka ga zakanya ta fi faɗa, shine ta macen zaki. To haka nan da kura da kure, kun ga kure namijin kura kenan, to ita kurar macen ta fi faɗa. To haka nan da kare da karya, karya ta fi faɗa. Su dabbobi duk masu faɗa, to matansu sun fi faɗa. To abin da Allah yake so ya nuna mana, in ta fuskar faɗa ne macijin Annabi Musa kamar ta macen maciji ce, akwai faɗa. To shine Allah subhanahu wataala ya ce fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala, sai Allah ya ce da Annabi Musa khudha, kamata, ana nufin ita sandar da ta zama macijiyar, tana macijiyar je kaka kama ta. To kaga a nan kuma akwai training din Annabi Musa ta fuskar jarumtaka. Dan da farko kamar yadda ayoyi suka nuna a wasu wajajen, Annabi Musa ya tsorata ya gudu, sai Allah ya ce dawo kar ka gudu. To sannan daga baya sai ya ce masa je ka kama ta. Kamar kai ne ko ke ce yanzu ki ce da ɗanki je ka kamo min magen can, in kin san yana da ɗabi'a tsoron mage, dan ki cire masa me tsoron, ki koya masa jarumtaka. Kamo min kyankyasan can, kamo min waccan kazar, kamo min kaza, dan a koya wa yaro jarumtaka. To Allah yana koya wa Annabi Musa jarumtaka ne na je ka kamo wancan macijin. Sai Annabi Musa ya je ya kama. To amma kai kuma ba a ce ka je ka kama maciji ba, dan kar ka je ka cutar da kanka. Tsakaninka da maciji sai dai kisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin dabbobi da Allah ya yi izinin a kashe su guda biyar, maciji na ciki, domin masu illa ne, masu cutarwa ne. In aka bar su ba a kashe su ba, to su sai su kashe mutum. To amma banda macijin da aka gan shi a gida, manzo Allah ya ce macizan gida galibin su ba macizan gaske ba ne, shedanu ne, aljanu ne. Idan aka ga maciji a gida ba a kashe shi rana ɗaya, warning ake masa a musulunci, a ja masa kunne, a ce bawan Allah ka bar wajen nan, ka bar wajen nan kwana uku. To in bai bar wajen ba, a nan an iya ɗaukan matakin kisa a kansa. Amma in ba haka ba, ka zo ka faɗa wa macijin da ka gani da yawa a zamanin annabi sun kashe macizai a gida, suna mutuwa, macizan suna mutuwa su ma suka mutu. To daga nan ne manzo Allah ya sa doka, in an ga maciji a gida a daina kashe shi ta farar ɗaya, domin a ɗabi'ar da Allah ya wa macijin gaske, shi ma tsoron ɗan adam yake, in ya ganka ƙoƙarin guduwa yake.
To amma ka ga maciji ya zo ya zauna a gida tare da mutane, to ba na lafiya. Sai su rinka zama da mu a gidaje. To idan an ga irin wannan ka'ida a musulunci, warning ɗinsu ake yi, a ja musu kunne kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. To idan aka sake ganin su a kwana na huɗu, ko me aka yi musu ba laifi, kuma ko sun so su yi wani abu na cuta, Allah ba zai ba su ba. To mu kiyaye wannan. To da dai Allah ya ce da Annabi Musa, khuzha, je ka kama wannan macijiya, wala takhab, kar ka tsorata, sanu'iduha sirataha al'ula, za mu mayar da ita yadda take a da, ma'ana za mu sake mai da ita sanda kenan. Ibn Kasir ya ce ai sanu'iduha sirataha al'ula, ai ila haliha allati ta'rifu qabla zalika, za mu mai da ita yadda kasanta kafin ta rikida ta zama maciji, ita sanda kenan. To sannan wadmum yadaka ila janahika, sannan Allah ya ce da Annabi Musa, ɗauki hannunka ka sa shi a ƙarƙashin hamatarka, takhruju bayda'a, zaka ga hannun ya fito ya zama fari tas, yana ba da haske irin hasken fitila. Domin cikin abin da Annabi Musa yake nema a wannan lokacin, yana buƙatar hasken fitila. Da haka sai Allah ya ce sa hannunka a hammatarka ka fito da shi, zaka ga ya zama yana ba da haske kamar na fitila, min gairi su'in, kuma babu wani cuta a tare da kai. Domin idan kaga hannun mutum ya canja ya zama fari, to alama ce daga cikin wasu alamomin cututtuka a jikin ɗan adam. Wace cuta kenan? Cutar kuturta. Kuturu yana daga cikin yadda ake gane shi, hannunsa yakan ɗashe, ya ɗaɗe, ya zama fari. To wannan farin da hannun Annabi Musa zai yi ba wata cuta ba ce a tare da shi, shi ma mu'jiza ce. Sannan malamai suka ce yana daga cikin ɗabi'a ta fitilu da aka sani, idan fitila tana ba da haske, to in ka taɓa jikinta ita kuma zaka ji tana da zafi. To hannun Annabi Musa zai ba da haske, amma kuma in ka taɓa shi ba za ka ji yana zafi ba. Shine duk ma'anan min gairi su'in. Sai Allah ya ce ayatan ukhra, wannan ma wata aya ce, wata mu'jiza ce ta daban da muka baka bayan sanda. Sai Allah ya ce linuriyaka min ayatina al-kubra, duk mun yi hakan ne dan mu nuna maka daga cikin ayoyinmu manya-manya. An gane ko? To da haka shine Allah madaukakin sarki ya bashi waɗannan mu'jizozi. A nan mu'jiza guda uku aka ambata, sanda, sai hannu, an gane ko? Sai me kuma? Yawa, sanda da hannu kenan. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda min ghairi su'in ayatan ukhra, haka ne. To da haka a nan an ambaci ayoyi guda biyu daga cikin ayoyi guda tara da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Musa. Ibn Kasir ya ce wa zalika anna Musa alaihi salam kana idza adkhala yadahu fi jaybihi thumma akhrajaha takhruju tatala'la'u ka'annaha qal'atu qamarin. Abin da ya faru idan Musa ya ɗauki hannunsa ya sa a aljihunsa ko a hamatarsa kamar yadda wasu malamai suka ce, to sai kaga hannun ya fito yana kyalkyali, kai ka ce wani yanki ne na wata. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ramadan. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا، واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba da lada.